شريك له. لا شريك له. صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر كبيرا. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا مثيل له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى كل رسول أرسله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. أنت طب القلوب ودواؤها، وعافية الأبدان وشفاؤها، ونور الأبصار وضياؤها. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا علم الهدى. ضاقت حيلتنا وأنت وسيلتنا، أدركنا بإذن الله يا حبيب الله. أما بعد، فيا عشاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله العلي العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوا فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. إخوة الإيمان، إن زيارة قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعظم القرب إلى الله تعالى، ولا ينكر ذلك إلا محروم بعيد عن الخير. وقد قال عليه الصلاة والسلام: من زار قبري وجبت له شفاعتي. فيا حاج بيت الله لطيبة عرج، إن بين قبابها حبيبا لأدواء القلوب طبيب. إذا لم تطب في طيبة عند طيب به طابت الدنيا فأين تطيب؟ صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم يا عباد الله. Alhamdulillah, dukan yabo ya tabbata ga kai Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana baiwa na musulunci, ya yi mana baiwa na imani. Muna godiya da jinjina zuwa gare shi. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta face Allah, makadaicin sarki, wanda ba ya da tamka, ba ya da kishiya, ba ya da kini. Kuma ina da shaidawa cewa shugabanmu kuma masoyinmu, jagoranmu, wanda yake farin cikinmu, sanyin idanunmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzonsa ne, shi ne kuma sarkakakke a cikin halittan Allah, shi ne kuma Allah ya fi sonsa a kan kowa a cikin halittan Allah. Salati da taslimi ya kai zuwa ga dukkan manzo da Allah madaukakin sarki ya aiko. Ina cewa, assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Tsira da aminci ya tabbata a gare ka ya shugaba, ya manzon Allah. Tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka ya shugabana, ya masoyin Allah. Kai ne likitan zukata, kuma kai ne maganin ciwo na zukata. Ya Rasulallah, kai ne lafiya na jikuna baki ɗaya, kai ne warakansu, kai ne haske na maganai baki ɗaya, sa'an nan kai ne ma ainihin ganinsu baki ɗaya. Tsira da aminci ya tabbata a gare ka ya shugaba, ya wanda yake tuta na shirya. Ya Rasulallah, muna kai kukanmu gare ka ya Rasulallah, ba mu da wani dabara, duk wani dabarunmu da karfinmu ya kare. Ga mu nan mun zo a gunka ya Rasulallah, kai ne saninmu zuwa ga Allah. Muna cewa adrikna bi iznillah ya Habiballah. Ya manzan Allah, ka fabe mu. Ya manzan Allah, ka fabe mu da izinin Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Ga mu nan al'ummanka mun samu kanmu a cikin musiba wanda ba mu da wani ƙarfi, da mu da attajiranmu da malumanmu da sarakunanmu da shehunanmu, ba mu da dabara, ba mu da wani ƙarfi. Mun zo gare ka ya Rasulallah, ka neman mana afuwa a wurin Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Bayan hamdala da salati, mu sani ya mu bayin Allah, kamar yadda limaminmu wancan sati ya yi mana magana akan aikin haji, ko da yake mun samu kanmu a cikin yanayi na musiba wanda har ya kai aikin haji bana ba za a iya yi ba, sai dai waɗanda suke mazauna Makka da wasunsu masu iko da mala'iku, kamar yadda limaminmu ya gaya mana a wancan Juma'a. Su ne waɗanda Allah ya kaddara fil azal shekaran nan su za su yi aikin haji. Akan haka, duk da shi a cikin lokacinsa muke, wajibi ne ko mu ce ya lallanta a kanmu mu tunasar, mu yi zance a kan aikin haji domin lokacinsa ake. To, malaminmu, limaminmu ya yi mana magana akan yadda ake aikin haji.
Tun daga gida har ya zuwa lokacin da zai yi aikin haji ya gama. To a yau hutubanmu za mu yi magana akan wani ɓangare daga cikin aikin haji. Wa in kana a cikin manasikul haji babu shi a ciki. To amma duk wanda yake mai hankali, wanda Allah ya masa gamonkatar, ya san cewa wannan abin da yake mutum ya kamata ya fara gabatar da shi ma gabanin ya yi manasikul hajji shi ne wani abu? Ziyara na manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi. Akan haka ina cewa, ya ushaka Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya mu masu begen manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ina yi muku wasilci, ina yi ma kaina wasilci da tsoron Allah madaukakin sarki mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin Alkur'ani a Suratun Nisa'i kan aya 64, yana cewa: "Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah." Ba mu aiko wani manzo daga cikin manzannai ba fashe don a yi masa biyayya kuma a amsa kiransa akan abin da ya zo yana kira zuwa gare shi. A yi haka, a yi masa biyayya da izinin Allah, bi ma'ana da umarnin Allah da kuma hukuntawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah yana cewa da a ce su wayannan da suka zalunci kawunansu da aikata miyagun ayyuka sun zo maka, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ce ja'uka, bai ce ja'uni ba. Da a ce duk wanda ya zalunci kansa ya aikata miyagun ayyuka ko ya samu kanshi a cikin hali na kakanikayi, musiba ya cika da shi, yana bukatan Allah ya yaye masa, yana bukatan Allah ya gafarta masa zunubansa. Allah ya ce to da a ce wannan ya zo maka, kai manzan Allah, ya zo maka, she su nemi gafaran Allah in sun zo a gunka, kuma ar-rasulu, wannan babban manzo, ya neman musu gafara a wurin ni Allah, da sun yi haka da sun samu Allah mai yawan karɓan tuba, mai jin kai. Wani malaminmu yana cewa lawajadullaha, nan ga lawajadullaha, ya ce ka saya a nan ma kawai, tawwaban rahiman, dama sunan Allah ne, aikin Allah ne ya saba yi. Da a ce wanda duk ya zalunci kanshi, zunubai suka yi mishi kanta, ya zo maka kai manzan Allah, duk wanda ya suka yi haka, lawajadullaha, da sun samu Allah. Ke san kana son ka samu Allah, ka je gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya mu yan uwa mu'minai, mu sani ziyaran kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin mafi girman ibadu wanda ake neman kusanci da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda zai yi musun wannan, kaga yana kin zuwa ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, har ya kai ma yana iya sare mutane gabarin ziyaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai yi wannan sai wanda Allah ya haramta masa ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai wanda Allah ya nisanta shi gabarin alkhairai, shine wanda zaka same shi yana yin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Man zara qabri," wanda duk ya ziyarci kabarina, wanda duk ya ziyarci kabarina. Kaga a nan ashe ba da sahabbai yake ba, yana magana ne da mu da muka zo bayansu, mun da ba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam balle mu kai masa ziyara gaba da gaba ba. To duk in Allah ya yassare maka ka ziyarci kabarina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat lahu shafa'ati, cetona ta wajaba, ta lallanta a kansa.
To Allah ya sa mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan haka wani malami yana cewa: "Li Taibata arrij inna baina qibabiha habiban li adwa'il qulubi tabibu." Ya kai dan uwa da Allah ya yassare maka aikin haji, ka yi ƙoƙari ka saya a Madina, domin a tsakanin wannan kasa na Madina, kasa da yake ya daidaita da tuddai na Madina, akwai wani masoyi. A tsakanin wa'annan kubba na ainihin Madina akwai wani masoyi wanda yake shine tabibun, likita na ciwon zukata baki ɗaya. Duk wani ciwon da ya damu zuciya, wannan likitan nan yana can Madina. In ka je, ka yi ƙoƙari ka je gunsa, za a warkar da ciwo da ke damun zuciyanka. Ya ce, ya kai dan uwa, idan baka saya a wurin likitan ciwonka wanda yake shine likitan likitoci kuma gwani wanda ya iya jinyar zuciya ba, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ga ka tare da ciwon zuciya, to in baka saya wurin likitan da ya fi dukkan likitoci ba, a wurin wani likita za ka je ka samu waraka? Babu shakka ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da ainihin muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu sani ya mu bayin Allah, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, sai dai wayanda suke kamar yadda na gabatar, Allah ya haramta musu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma sun tattara akan halaccin ziyaran kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bal sun yi bayani akan cewa tana daga cikin ibadu wayanda ke kusanta bawa zuwa ga Allah, kuma tana daga cikin abin da ake samun falala a cikinta, an kwadaitar da lada mai dimbin yawa a ciki. Ga babban malami al-Imamul Mujtahid wanda ake ce masa Taqiyuddin Sabqi, ya ciro mana zance a cikin littafin nan nasa Shifa'us Siqam, yana gaya mana irin ainihin tabbatarwa da malumma suka yi game da ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Imamu Tabari, Imamu Tabarani da Imamu Baihaki da wasunsu sun rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa Annabi ya ce: "Man hajja, wanda duk ya zo haji, fazara kabri, sai ya ziyarci kabarina, ba'da wafati, bayan mutuwa na, faka annama zarani fi hayati, matsayin shi kamar ya ziyarce ni ne a yayin da nike raye." Wannan hadisi ya inganta, wa'annan maluma da wasunsu sun tabbatar. In ma wani bai tabbatar ba, mu muna kan ainihin ra'ayin wa'anga malumma. Haka Imamu Baihaki ya rawaito da isnadi sahihi daga Malikud Dari, wanda yake shine mahaji na Saidina Umar, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce, wannan Malikud Dari yana cewa fari ya samu mutane a zamanin Saidina Umar, yarda Allah ya tabbata a gare shi. Sai aka samu wani mutum, sai ya fita ya je wurin kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. She ya ce, abin da wannan mutumin ya faɗa wurin kabarin manzan Allah, ga abin da ya ce: "Ya Rasulallah, istaski li ummatika fa innahum kad halaku." Ya ce, ya manzan Allah, istasqi, ka nemi shayarwa, li ummatika, ga al'ummanka. Kaga a nan ya ce istasqi, ya nemi ga manzan Allah, ba ya ce manzan Allah ya shayar da mu ba, bai ce ya manzan Allah ka shayar da mu ruwa ba. Ya ce ya manzan Allah ka nemi shayarwa. Malumma suna ce as-sin wa ta li talab. In kaga fi'ili ya zo da sin wa ta, kamar yadda ya zo istasqi, bi ma'ana ka nemi shayarwa ga al'ummanka. Bi ma'ana yana gaya ma Annabi, Annabi ya nemi shayarwa wurin Allah ga al'ummansa. To haka ake yi in ma ka ziyarci kabarin wani annabi ko wani bawan Allah, ka san kaman bawan Allah nan ba shi ne zai yi maka ba, amma Allah ne ke yi, amma ka tabbatar Allah na yi albarkacinsa.
Ka nemi wurin Allah da albarkacinsa, sai Allah ya yi maka. Da ya faɗi haka, ya ce hakika al'ummanka sun kusa hallaka. Ya je bayan da ya yi bacci, sai aka zo masa a cikin bacci, bi ma'ana sai ya yi mafarki ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah yana ce da shi, ka gaida Sayyidina Umar, ka isar da sallama zuwa ga Umar, kuma ka ba shi labari annahum yusqauna, cewa za a shayar da su, amma ka gaya ma Umar na ce alaikal kaisal kaisa, ya kula da lamarin al'umma na, ya kula da lamarin al'umma na. Annabi batun al'ummansa ya fi damunsa da komai, ya kara kulawa da lamarin al'umma. Wannan mutum ya zo wurin Sayyidina Umar ya ba shi labarin abin da ya gani. To a nan abin da ya kamata mu falka mu gani, wannan wanda ya je gun kabarin manzan Allah ga sallallahu alaihi wasallam, malumma sun ce shine Bilal ibn al-Haris al-Muzani, sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo yana ba wa labarin, yana ba Sayyidina Umar, wanda ya yi shuhura, duk wani abin da yake baya da kyau Sayyidina Umar bai kyalewa, yana hanawa. To amma sai ya zo yana ba shi labari cewa gashi nan wani mutum ya je wurin kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nemi ga manzan Allah ya neman mana shayarwa, amma ga sako da ya gani a cikin bacci, manzan Allah ya ce za a shayar da mu, amma Umar, wai in gaya maka ka kara kulawa da lamarin al'umma. Ya gaya ma Sayyidina Umar. Daga nan Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Sayyidina Umar kaga bai masa musu don me yasa ka je wurin kabarin manzan Allah. Sayyidina Umar bai sawata masa ba. Me yake gwada mana? Ya dace a ziyarci kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sayyidina Umar ya ce, ya Rabbi, ma alu illa ma ajastu, ya Ubangiji na, wallahi ba zan takaita ba akan kulawa da lamarin al'umma da yin adalci a tsakaninsu, sai dai abinda na gaza a cikinsa. Haka ga Bilal, ladanin manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, bayan mutuwan ma'aiki ya je ya zauna a kasan Sham, kamar yadda muka yi bayani wani sati da ya wuce. A Sham nan Bilal ya rasu, kuma cikin alloba, wannan ta'un Amwas. Bilal ya je ya zauna a Sham. Wata rana Bilal sai ya yi mafalki ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah na ce masa, ya Bilal, ma hazihil jafwa, ya kai Bilal, yaya wanga kauracewa, ya kai Bilal, yaya wannan wasi da aka yi da mu, an rabu da mu, ba ka mana ziyara, yaya haka? Bilal ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bacci yana gaya masa haka. Annabi na cewa, mada zamanun walam naraka, zamani ya shuɗe mai yawa amma ba mu ganka ba. Annabi yake gaya ma Bilal haka a cikin bacci. Yayin da Bilal ya farka, shai bege na ziyaran kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta kama shi, ya tattara kayansa ya nufi Madina, ya je gun kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yayin da ya kai, ya dinga ainihin birgima, yana goga ainihin huskansa da jikinsa ga kasan kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don neman albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma a cikin zamanin halifancin Sayyidina Umar kenan. Sayyidina Umar bai ce masa, Bilal, me yasa kai haka ba? Bayan Sayyidina Umar babu wani a cikin sahabbai da ya ce, ya kai Bilal, me yasa kai wannan? Sai aka samu Sayyidina Hassan da Hussein suka zo wurin Bilal suna ce masa, ya Bilal, mun jima da jin kiranka, da kadan jiyar da mu kira mana, ya kai Bilal. Suka nemi haka, Bilal ya dai yi kiran sallah mana su tuna da da. Bilal ya bi umarni, ya je ya hau inda yake kiran hawa yana kiran sallah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya fara kiran sallah ya ce, Allahu akbar, Allahu akbar. Cikin Madina gaba ɗaya haka Madina ke raurawa, ana ta nishi, Madina na raurawa. Bilal yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai kaga wuri ya rikice gaba ɗaya.
Ana ta raurawa, wuri na girgiza, har lokacin da Bilal ya kai wa ashhadu anna, ya ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya mutane suka dinga kuka, ainihin maza da mata, mata ma suna fitowa a gidajensu. A ranar aka ce a cikin Madina ba a taba ganin kuka ba kamar ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Kaga wannan shi ma hujja ne akan ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe, ya kai dan uwa da Allah ya yassare maka ziyarar ma'aiki, yana daga cikin abin da aka so gare ka, in za ka ziyara, ka yi nufin za ka je ne neman kusanci zuwa ga Allah da tafiyan da za ka yi, ka je ka yi sallah a masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An so gare ka ka yi wanka, ka sa daga cikin tufafinka mafi tsafta. In ka shiga a masallaci ko in ka samu a cikin rauda, ka yi nafila tahiyatul masjid ko Madina. Bayan ka yi nafila, kana mai gode ma Allah da ya maka wanga ni'ima, ya kawo ka a gun manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya sa ka iya ka cika wannan kuma ya karɓi ziyaranka. Sai ka zo wurin kabarin, ka huskanci bangon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu na cewa wai she ka juya ka ba kabarin baya ka huskanci gabas. A'a, Allah ya ce ja'uka, ka zo wurin annabi ne, ka zo wurin mutum she ka juya kana magana da shi? Wannan ai ba ladabi ma a ciki. Ka huskanci kabarin nan, ka tsaya kana mai kallon ainihin kasa ta wurin bangon kabarin. Sa'an nan kana mai rumsa idanunka da tare da kwarjini, ka hadarto da buwayan wanga ainihin masayi a cikin zuciyanka. She kai masa sallama, kana mai sassauta murya, kana cewa assalamu alaika ya Rasulallah. Yana daga cikin abin da malumma suka tabbatar, suka kyautata, wanda aka samu daga Al'utbi, yana cewa yana zaune wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, she ga wani balarabin kauye ya zo ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, na ji Allah yana cewa walau annahum iz zalamu anfusahum, har ya zuwa ƙarshe. Ya ce to ga manzon Allah, gashi nan ji'tuka mustaghfiran min zambi, na zo maka ina neman gafaran zunubi na, mustashfi'an bika ila rabbi, ina neman cetonka a wurin Ubangiji na. Sai ya riga shi wake yana cewa ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu, nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu, fihi al'afafu wa fihi aljudu wal karamu, anta ash-shafi'u allazi turja shafa'atuhu inda sirati idza ma zallat alqadamu, wa sahibaka fala ansahuma abadan, minni salamu alaikum ma jara alqalamu. Wannan mutum da balaraben kauye da ya yi haka, ya nemi gafaran zunuban shi a wurin Allah, ya nemi ceto da albarkan manzan Allah, ya juya ya tafi. Shi wannan Al'utubi ya ce sai barci ya ɗauke shi, sai ya gani a cikin bacci ana ce masa ya kai Utubi, maza maza ka je ka riski wanga balarabin kauye, ka ba shi bushara annallaha qad gafara la, cewa Allah ya gafarta masa zunubansa. Ibadallah, muna jaddada nasiha ko kuma ainihin kwadaitarwa ga musulmai baki ɗaya, wa khasatan wayanda Allah zai yassare musu aikin haji sabon shekara har ya zuwa, ka yi ƙoƙari ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi tawassuli da shi, domin shi ne sanaitanka, shi ne sanaitan babanka Adam alaihi salatu wassalam. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Allahumma arzuqna ziyaratahu wa shafa'atahu wa ru'yatahu fil manam wa inda al mamat ya rabbal alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.